الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna 16 ga watan 11, 1445 hijira, 24 ga watan 5, 2022. Za mu tashi babi na 48. Yau muna darasi na 42. Babu man hazala bi shay'in fihi dhikrullah aw alquran aw rasul. Babun wanda yayi ba'a ba'a ko izgili da wani abu, bi shay'in, duk wani abin da fihi zikrullah, akwai ambaton Allah a ciki. Duk abin da ya shafi Allah ba a wasa da shi, ba a wasa da Allah, ba a wasa da duk wani abu da ya shafi Allah. Awul Qur'an, ba a wasa da Qur'ani, ba a wasa da duk wani abu da ya shafi Alqur'ani. Awul Rasul, ba a wasa da manzon Allah, ba a masa ba'a, ba a masa izgili, ba a wasa da shi, ko wani abu da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin duk da ya shafi Allah so ake a girmama shi, abin duk da ya shafi Qur'ani so ake a girmama shi, abin duk da ya shafi manzon Allah alaihi salatu wassalam so ake a girmama shi. Da haka babu wasa da waɗannan, ko kuna wasa ko kuna ba'a ko kuna kakaci ko kuna barkwanci, to ku yi da Allah, ba abokin wasan ku ba ne. Kakku yi da Qur'ani, ba abun wasa ba ne. Kakku yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ba abun wasa ba ne. Man a nan za ta iya zama sharɗiya, ay man hazala bi shay'in fihi zikrullah aw alquran aw rasul faqad kafar. Shine jawabu shart mahzuf. Duk wanda yayi wasa ko yayi ba'a ko yayi izgili ko yayi shagube da wani abu da akwai ambaton Allah a cikinsa, ko Qur'ani ko manzon Allah, faqad kafar. Ko kuma man ta zama wato mausul ne, ay allazi hazal bi shay'in, wanda yayi wani abu wasa, yayi wasa da wani abu a cikinsa akwai ambaton Allah ko Qur'ani ko Rasul, to wannan shine bayanin hukuncinsa. Malam ya kafa hujjoji guda biyu da suke yanke hukunci na ridda ga duk wanda ya wasa da Allah da manzansa yana sane da Qur'ani. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ya ce yanzu kuma Allah ne abun wasa? Yanzu manzon Allah kuke wasa da shi da ayoyin Allah? Suka ce wallahi muna yi ne don a ɗan sha iska, a ɗan huce tururin tafiya. Allah ya ce la ta'taziru, ba na son hanzari, qad kafartum, kawai kun zama kafirai. Allah ya tsare mu. Za ga wasu na wasa da sallah, a ce mu tashi mu bubbuga ta. Wani kaji ya ce tamu ta kai guri kaza, mun yi ta tun tana karbuwa, taku gurguwa ce, tamu ta kai Maiduguri. Sallar ake wasa da ita haka. Wannan a kasuwa za ka ji ana yawan faɗa wannan. Tashi mu bubbuga ta, kai taku bata tafi ba, taku ta tsaya gurguwa ce, taku ta yi fanco, tamu yanzu ta wuce Maiduguri ta kai a kaza. Na'am? Eh, ƙara ma nuna a yi maganan ko lokaci ne, A ce awwalul waqati da wasaɗul waqati da akhirul waqati. Idan mutum yayi sallah a farkon lokaci tayi, in yayi a tsakiyar lokaci tayi, in yayi a ƙarshen lokaci tayi. Hatsarin a yi ta lokaci bai ba, ko kuma a ƙi yin ta har lokaci ya fita, shine hatsarin sallah. Wasu sallolin yinsa a farkon lokaci yafi, wasu yinsa a ƙarshen lokaci yafi. Wasu kuma za ka iya a farkon lokaci, za ka iya a ƙarshe, kadde ka bari lokaci ya fita ba kai ba. Wa qaulullahi ta'ala, wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Wala in sa'altahum, Allah ya ce haƙiƙa wallahi da za ka tambaye su me uzurinku na yin ba'a da izgili da Allah da manzonsa da Ƙur'ani, la yaqulunna, Allah ya ce wallahi za su baka amsa, innama kaɗai mu kunna mun kasance nakhudu, muna kukkutsawa cikin hira ne, kutsa-kutsa ne na hira, wa nal'ab, kuma wasa muke. To Allah ne abun wasa? Qul abillah, kace yanzu da Allah, wa ayatihi, da ayoyin Allah, wa rasulihi, da manzon Allah, kuntum kuka kasance, tastahzi'una, kuke ba'a, kuke izgili. Wala ta'taziru qad kafartu, ba ku da hanzari kawai, wato kun kafirta bayan ku da kuna da imani. An Ibn Umar wa Muhammad bin Ka'ab wa Zaid bin Aslam wa Qatada, dakhala hadisu ba'dihim fi ba'd. Arwaito daga waɗannan, na farko Abdullahi ɗan Umar, shi sahabi ne, ɗan sahabi. Muhammad bin Ka'ab da Zaid bin Aslam da Qatada, waɗannan su ukun kuma tabi'ai ne. Ita ruwayan Abdullahi ɗan Umar marfu'a ce, ita kuma ruwayan waɗannan ukun mursala ce. To amma duk da haka hadisin shashin su yana shiga cikin shashi. To me suke cewa? Annahu qala rajulun fi gazwati Tabuka. Wani mutum daga cikin munafikai, wato shi munafiki mugun mutum ne, lalataccen mutum ne, mutum ne mara alkhairi, mai wasa da Allah da manzansa. Asalin munafunci ya taso ne daga harkar shugabanci. Ƙabilan Aus da ƙabilan Khazraj asalinsu sun taso daga yankin Yaman, suka dawo Madina suka zauna tun kafin Annabi alaihi salatu wasalam ya hijira da shekara kusan 180. Su kuma Yahudu na Banu Nadir da Banu Ƙainuka da Banu Ƙuraiza da Yahudu Khaibar, su ma sun yi hijira zuwa wannan yanki na Madina tun kafin shekara 300 da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina. Da haka sai ya zama Yahudawa sun riga Aus da Khazraj zuwa Madina. Aus da Khazraj sun zo daga bayansu. To lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya aiko shi da musulunci, Yahudi suna haɗa rigima tsakanin Aus da Khazraj. Ai ta rigima, ai ta kashe-kashe, su siya ma da waɗannan mukamai, su siya ma da waɗannan mukamai. Sun karɓe kasuwanci, sun karɓe sana'o'i, su suke ƙira, sun bar su musulmin da harkar wato renon dabino da kuma kiyo. To sai daidai lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya kusa zuwa Madina, suna ta ƙoƙarin ya za a samar da zaman lafiya da fahimtar juna, sai suka yi wani sulhu. A wajen sulhun sai aka cimma za a naɗa Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zama sarkin Madina. Shi kuma akwai Abu Amir Al-Rahib daga ɗaya ɓangaren, shi kuma zai zama mataimakinsa. An gama shirye-shiryen komai, ana jiran ranar naɗi, sai musulunci ya bayyana. Sai Ausu da Khazraj ɗin can da suke neman mafita suka ga to ga mafita a musulunci, sai suka kawai shiga musulunci. To shi Abdullahi bin Ubay bin Salul da 'yan majalisarsa su 70 maza da mata, Suna shirin a naɗa shi shugabanci, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina. Da Annabi alaihi salatu sai shigo Madina, sai jama'a suka watse, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi watsi da wancan shugaba nasu Abdullahi bin Ubay bin Salul da mataimakinsa Abu Amir Ar-Rahib, wanda gaba ake kiransa Abu Amir Al-Fasik, wanda shine baban Hanzala gasilul mala'ika. Duba wani yukhrujul hayya min al-mayyiti wa yukhrujul mayyita min al-hayy. Saboda haka da aka watse, shi da 'yan majalisarsa suka ga idan ba su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to za a tafi a basu. To sai suka ɓoye kafircinsu a zuciya, suka bayyana musulunci a fili. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Saboda suka shiga musulunci amma da nufin su rusa shi ta ciki. Ya aika ma waɗancan Ƙuraishawa wasiƙa da waɗannan Yahudawa cewa ka a ga ya shiga musulunci, ba ya shiga ne da kyakkyawan niyya ba, ya shiga ne domin ya rusa shi ta ciki. Idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi ughyanihim ya'mahun. Saboda haka munafikai suka raba kafa, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. To wannan shine asalin munafikai. In an kashe su, jama'a su ce an kasa musulmi. In an bar su, su wa musulunci barna. Shi sa sha'aninsu ya fi komai wahala. Gashi ana jin su za su zagi annabi ko su zagi musulunci ko su zagi Qur'ani ko su zagi sahabbai, amma da an yi cakansu sai su ce wallahi ba su faɗa ba, ko wallahi wasa muke yi, ko wallahi ba haka muke nufi ba. Aka cewa annabi alaihi salatu wasallam a kashe munafikai, ya ce la la yatahaddasa an-nas anna Muhammadan yaqtulu ashaba. Yace ai abin da yasa ba ma son mu kashe musulmi, komai irin barnar da yake yi, in ba shaidu ne suka tabbata a kansa ba, za a yi zuwa a ya dinga yaɗawa cewa yanzu kuma Muhammad yana kashe sahabbansa, tunda a cikin sahabbai suke, wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum. Saboda haka shi yasa ba abin mamaki bane kaga an tafi yaƙi da wasu daga cikinsu. Fi gazwati Tabuk, yaƙin Tabuka shine yaƙi mafi girma da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya tafi da kansa, ya jagoranci sahabbai kusan 30,000. Duk da Ka'ab yana cewa wani littafi ba zai iya iyakance yawansu ba, wasu malamai sun ce za su kai kamar 30,000. Saboda labari ya isha annabi alaihi salatu wassalam a shekara ta 9 bayan hijira cewa Rumawa sun haɗa bataliya, sun yi sansani a Taboka, suna son su kawo Madina hari. Ita kuma Taboka tsakaninta da Madina kilomita 700 ne da 74. Kaga a kwana 15 za su iya zuwa kenan. Tunda kilomita a tafiyar raƙumi, kilomita 400 raƙumi yakan yi mako guda. To saboda haka sai ya zama suna kusa kenan. Da haka annabi alaihi salatu wasallam ya ce kowa i shirya, kowa ba ɗauke masa ba, in dai lafiya kalau da ƙarfinka da lafiyarka ka fito a tafi yaƙi. Shine fa munafukai suka firgita, suka razana, suka tsorata. Suka dinga cewa an ce fa waɗancan ɗirka-ɗirka ne, ƙatin-ƙatin ne, kuma jarumai ne, kuma miliyoyi ne. Saboda haka su ba za su ba. Wannan ya zo ya ce ya ji ciwo, wannan ya ce janta yake, wannan ya ce mura yake, wannan ya ce wallahi haihuwa aka yi mas, wannan ya ce wallahi matarsa ce ba ta da lafiya. Suka dinga ba da uzuri.
Kowa zai ce to shikenan, je ka, Allah ya sauƙi. Sai ya tafi yana dariya, na masa wayo, ba za ni ba. Da Allah ya tattara su. Saboda haka a wajen wannan yaƙin ne wasu daga cikinsu sun je, amma suna tafiya suna sukan musulunci. Ga abin da suke cewa nan sun koma gefe, tunda suna da group ɗinsu. Ma ra'ayna mithla qurra'ina ha'ula'i, kai ba mu taɓa ganin kamar waɗannan alaramomin ba. Kaji ma wasu sahabbai sai aka kira su alaramomi. Waɗannan alaramomin namu argaba buɗunan, masu ɗirka ɗirkan ciki, cin mutunci. Wala akazaba alsunan, maƙaryata kawai. Wala ajbana inda liqa, matsorata a wajen gamuwa da abokan gaba. Ga sun soke su da abubuwa nawa? Masu ƙatin ƙatin ciki, maƙaryata, matsorata. Da wa suke faɗin wannan munanan magana? Ya ani Rasulallah wa ashabahu alƙura. Wannan baƙan magana da izgili da ba'a da cin mutunci suna yin sa ne ga janibin Annabi alaihi salatu wasalam da sahabbansa. Faƙala lahu Auf bin Malik. Shi sahabi, akwai sahabi mai imani wanda ya ji wannan abin sai ce kazabt, kazabt, ƙarya kake, ƙarya kake, walakin naka munafiq, ce kai munafiki ne. La ukhbiranna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan abin da kai sai na gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba shine karo na farko ba. Farko farko abin da suka yi shine raba kan musulmi. Ansar su ne 'yan gari, muhajiruna baƙi. Sai suka yi ta ƙoƙarin haddasa wutar gaba tsakanin sahabbai almuhajirun da sahabbai al'ansar. Idan rigima ya farke tsakanin yaron Maka da yaron Madina, kuma aka yi sa'a yaron Makan nan ya daki yaron Madinan nan, sai su dinga ziga mai yaron, ka gani ba? Shi sa aka ce san min kalbak ya akulak, ka kiwata karanka ya cije ka. Yanzu waɗannan baƙi ne, mun ɗauko su, mun kawo su gari, amma kuma gashi mu 'yan garin suna dukanmu. La in raja'ana ilal Madinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal azalla. In an koma gari, an koma gida, mu maɗaukaka sai mun fidda ƙasƙantattu. Wa suke nufin ƙasƙantattu? Suna jingina ka ga janibin Annabi da sahabbansa. Kuma suka dinga ziga masu kuɗinsu, la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfadu. Kada ku ƙara ba da gudunmawa ko taimako na kuɗi ko na kayan aiki ga Annabi da sahabbansa har sai sun watse. Shi wannan sahabi ya ji wannan suka da suke a gefe, ya tsakaninsu suke. In musulmi ya zo sai a shiru. In ana tuhumar, suna tuhumar musuluncinka na gaskiya ne, in ka zo inda ake hira sai a shiru. In ku suka ga ba kowa sai iya su, an dinga sukar musulunci kenan. Fa zahaba Aufun ila Rasulillah li yukhbirahu. Sai Aufu ya je ya bawa manzon Allah alayhi salatu wassalam labari na wannan. Fawajadal qur'ana qad sabaqahu. Kafin ya je har Allah ya wa manzon Allah wahayi, ya gaya masa abin da waɗannan munafukai suke yi. Faja'a zalika rajul ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Shi wannan mutumin da ya dinga faɗan wannan magana cewa yana faɗar sukan sahabbai ɗin nan, sai gashi kuma ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qadir hala, an riga an ɗora manzon Allah sirdi. Wa rakiba naqatahu, ya hau ma kan taguwarsa. Fa qala, sai ce ya Rasulullah, inna ma kunna nakhudu wa natahaddas hadisar rakab. Ya Rasulallah, wannan labarin da aka baka muna ce muku kai da sahabbanka masu katon ciki, masu tsoro, maƙaryata, irin idan tafiya ta yi tsawo ɗin nan ne wai ana ɗan tafiya ana wasa. Kaji wai Allah da Allah za a ringa wasa.
Irin in tafiya ta yi tsawo, kaga ana tafiya ana hira, ai ana ɗauke haso, ana cire damuwa. To ai wannan labarin irin hadisin labarin nan ne irin na matafiya, ana yi ana ɗan barkwanci, ana ɗan wasa. To sai muka ga bari mu ɗan tsokane ku. Naqata'u bihi anna tariqa, da irin waɗannan labarai muke yanke doguwar hanya. Wato ana hira ana tafiya sai kaga an kai inda za a kai. Lokacin da muke hawan bas, irin wannan lori nan doguwan nan da ake hawa a nan tasha, irin na luxurious, ai luxurious sababbi ne, irin na dacen ɗin nan, safa safa muke kiranta lokacin. To in ka hau nan za ka Maiduguri, dama tun safen aka hau sai rana ta faɗi za ku isa. To a cikin irin wannan motar za ka ji an ɗebo mutane daban, ai ta hira, ai ta labarai. Na farko, motar ba ta sauri. Na biyu, ga mutane da yawa. Na uku, in an tsaya kafin a sake tattaro mutane su da cikin motar sai an ɗau lokaci. Na huɗu, motar nan tana iya yin fanco ku awa ɗaya ma ko biyu a wani guri, da sauran irin waɗannan abubuwan, ko ta mutu. To sai ka ga ba a damu ba duk da waɗannan abubuwan saboda ana ta hira. In an samu wani abun zolaya a motar, ko kuma irin masu wasa kamar tsakanin Fulani da bare-bari, ko tsakanin Katsinawa da Kanawa, ko Haɗejawa da Katsinawa, ko Zazzagawa da Kanawa, to an samu irin wannan a motar sai ai ta wasa. Ko aka samu wani ɗan kama ya kalli wancan ce kunnensa kamar tsawonsa kaza, hancin wancan kamar kaza, ai ta dariya ana tafi. To sai kaga duk wannan doguwar tafiyar ba a ji wahala ba. To wai to maimakon su irin wasan su na kabilansu, sai suka wasu suka ɗauko Allah, suka ɗauko annabi, suka ɗauko sahabbai da Ƙur'ani suke wasa da shi. Faqala Ibn Umar ka anni anzuru ilaihi, kai ga magashi can ina ganin sa muta'alliqan bi nasa'ati naqati rasulillah, yana riƙe da majanyin linzamin taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa innal hijarata tankubu rijlaihi, ga kuma wato yana cin karo, yana tuntube, yana tafiya yana ba manzo Allah, dan Allah ai mana afuwa ya rasulullah, a karɓi uzurin, wallahi wannan abin da aka ji muna faɗa ba da gaske muke ba, wasa muke ya rasulullah, wasa ne, wasa ne, aba ya rasulullah, wasa ne. Wa huwa yaqulu inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, fa yaqulu lahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam abillahi, wasan eh to wasa kuke, amma abillahi sai ai wasa da Allah, wa ayatihi, yanzu kuma da ayar Allah ake wasa, wa rasulihi, da manzon Allah, kuntum tastahzi'una, kuke ba'a, la ta'taziru, cikka ku kawo wani hanzari, kad kafartum ba da imaniku, kun riga kun zama kafirai kawai bayan imaninku. Ma yaltafitu ilaihi, manzo Allah ko kallonsa baya yi, shi kuma yana tabi, yana tuntube, yana afi, yana neman afuwa, yana ba da hanzari na wannan ba'a da suka yi. Annabi sallallahu yana cewa qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un, ku rasa abun wasa sai Allah. Bisa lokacin da masu harkar fina-finai suka zo suka ce za su fara tarihi na sahabbai ko na annabawa, lajanar malamai a ƙasar Masar ta ce abu biyar ba a saka shi a fim. Ba a saka Allah a fim. Wani ya fito ya ce shi Allah ne, ko a nuna wata murya, ko wani haske, ko wani sauti, ko wata inuwa, ko wata kama, a ce wannan Allah ne, ba a wannan. Malamai suka ce san ba su yadda ba a yi wannan. Na biyu suka ce ba a wasa da mala'ika. Ba za a fito da wani mutum da wata sifa ko wata kama a ce wannan mala'ika ba ne, ko a yi masa kunnuwa, ko a yi masa fuka-fukai, ko a yi masa zane, ko a yi masa mummuna, ko a yi shi kyakkyawa, ko a yi shi da wata kama a ce wannan mala'ika ne, ba a wasa da mala'ika. Na uku, annabawa, ba za a ce wannan annabi kaza ba ne, Kamar da wasu 'yan Iran suka yi wani fim wai shi Annabi Yusuf, suka nemo wani ɗan fim suka ce ya fito a Annabi Yusuf, ko irin wanda Yahuda suka yi, suka fito da wani mutum suka ce Annabi Isa ne. Suka ce ba a wasa, ba a saka wani mutum a annabi, annabi ba abun wasa ba ne da za a nemi ɗan fim, a nemi ɗan dirama a ce ya fito a annabi. Suka ce ba a wannan. Wannan ukun suka yi ittifaki da Allah da mala'iku da annabawa ba a wasa da su, ba a saka wani mutum komai kirkinsa, komai nagartarsa, domin shi annabi zaɓin Allah ne. Bai kamata wani ya kwaikwayi annabi ba. Suka yi ittifaƙi akan ukun nan, sai suka yi saɓani akan sahabbai. Shin za a iya fito da wani mutum a ce wannan ya fito a sahabi ko ba za a yi ba? Wasu daga cikin malaman suka ce ba za a yi ba, su ma sahabbai sun ci darajar annabawan, su ma ba za a yi sahabin wasa ba. Wasu kuma suka ce ba laifi a yi inda nufin a ɗaukaka darajar sahabin ne, inda nufin a nuna wani jarumta da wani halin kirki da ya ba da nufin a ɓata shi ba. To wannan saɓanin na ƙarshe akan abin da ya shafi sahabbai shine yasa aka yi fim ɗin The Message, Ar-Risala. Wasu wato dangane ga fatawan malaman da suka amince a kenan, wanda ba su amince ba kuma suka yi ta sukan fim ɗin. Har shi wanda ya shirya fim ɗin aka kai masa hari a ƙasar Siriya, aka kashe yayansa, shi kuma ya sha da kyar ga wasu 'yan zafin kishi da suke ga an wa addini izgili. Daga nan aka buɗe, wasu malaman suke yin fatawa a yi na sahabbai, shi ga an yi na Umar, an yi na Abubakar, an yi na Khalid bin Walid, an yi na sai ko malamai irin su Imamu na Malik, malaman mazhabobi da sauran manyan malamai, su ma duk zaka ga ana yin fim. To waɗanda suka ce a yin sai suka ce to a lura da abubuwa guda huɗu. Na farko, wanda za a ɗauko, a ɗauko mutumin da mutumin kirki ne zalla, ba irin ɗan fim da zai fito yau a karuwa, gobe a ɗan daudu, jibi a kaza, gata a kaza ba. A'a, ɗauko wanda kullum a gan shi an ga mutumin kirki. Sannan na biyu, a tabbatar abubuwan da zai yi ɗin abubuwan da za su ƙara fito da darajar sahabin ne da aikinsa, ba ƙarya ba. Ba za a nuna shi ya rungumi mace ko ya yi kaza kuma a ce sahabi ba ne. Ba za a saka wani abu na ɓatanci ko na wata mummunan hali ko ta ɗabi'a ba. Dole ne a yi ƙoƙari a tace abubuwan da za a nuna ɗin su zama sun dace da tarihin. To haka dai suka ba da wasu sharuɗa. Shi yasa dogaro ga waɗannan malaman ɗaya ɓangaren da suka yadda a yi shine ake, waɗanda kuma suka ce ba su yadda a yi ba suna nan akan ra'ayinsu na cewa waɗannan fina-finai da ake yi da sunan an yi fim ɗin sahabbai haramun ne yinsa da kashe kuɗi wajen yinsa da ma kallonsa. Suna nan kuma har yau suna kan ra'ayinsu, ba wanda ya sauke su. Sannan ko ɗaya ɓangaren kuma suna ga halal ne yin da kashe kuɗin da yin da kuma fito da shi kuma halal ne. Su ma suna nan akan ra'ayinsu kuma har yau ba wanda ya canza su. Saboda haka in ka gamsu da wanda suka yi fatawa a wannan ɓangaren, to sai ka ci gaba da kallo. In ko baka gamsu ba, sai ka daina kallon fim ɗin ma gaba ɗaya, ka haƙura. To saboda haka wa ma yaziduhu alaihi, Annabi sallallahu alaihi bai ƙara masa komai ba, sai yake cewa abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastazi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Fihi masail. Al-ula wa hiya al-azima anna man hazala bi haza fa huwa kafir. Wanda yake wasa ko yake ba ko yake izgili ko yake barkwanci da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah ko da manzon Allah ko da Allah ko da sahabbai ko duk wani abu mai daraja a addini, fa huwa kafir. Za ga malamai suna yin littafi sunansa Kitabun Riddati, ko a cikin littafi sai a sa babun ridda, war riddatu khurujul muslim min al-islam. Abin da ake kira ridda, kana musulmi ka fice. Dama wanda yake waje sunansa kafiri, wanda yake ciki, wanda i bayyana ya fita sunansa murtaddi. Kowa da sunansa hudun nan. Wanda ya shigo musulunci ya riƙe shi tsantsa baya wasa da shi, wannan shi ake kira muslim. Wanda ya fita ya riƙe kafircinsa baya wasa da shi, wannan shine kafir.
Wanda ya sa kafa ɗaya anan, ya sa kafa ɗaya anan, shine munafiq. Wanda kuma yana cikin musulunci ya bayyana cewa ya fita, fitar kuma ta hanyar zagin Allah ko manzansa ko Ƙur'ani, ko kuma wato me ake kira, ya ƙi amincewa da abin da ya shigo da shi musulunci, kamar ya ce shi bai yarda da sallah ba. Za ko wanda suka ce sai na Abubakar, mu fa musulunci nan ba za mu yi shi duka ba, za mu yi sallah amma ba za mu ba da zakka ba. Yace la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakka. Ce wallahi in kuka ce za ku yi ɗaya ba za ku yi ɗaya ba, sai na yaƙe ku. Da yasa Abubakar ya ɗamara kenan, ya tinkari waɗannan mutane da suka ce su musulunci ba za su yi shi duka ba. Yace ko ku yi duka ko ku bar shi duka, amma ba za ka zaɓi wasu abubuwa a musulunci ka ce su za ka yi, wasu ka ce ba za ka yi ba. Musulunci udkhulu fi silmi kafa. Malam, musulunci ruwan zafi ne, ka shige shi gaba ɗaya ko ka bar shi gaba ɗaya. In ka ce ba za ka yi ba, ba za ka cuci Allah ba. Da na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku za ku taru ku zama attiƙa kalbar julun minkum, duk ku zama kama Abubakar. Duk duniya a ce kowa imaninsa ya kai na Abubakar, ba za ku ƙara wa Allah komai ba. Haka da duk za ku taru gaba ɗaya ku zama Abu Jahil, kowa kafircinsa ya kai na Abu Jahil, duk duniya a ce ba mai sallah, kuma kowa kafircinsa ya burin ƙasa har ya kai matsayin a kira shi Abu Jahil, to ba za a cuci Allah da komai ba. Yin musuluncin musulmi baya ƙara wa Allah komai, yin kafircin kafiri baya raga Allah da komai. Allah Allah ne, ko an bi shi ko ba a bi shi ba. Haka in ka bi shi, kai za ka amfana da binsa, in ka ƙi binsa, kai za ka cutu da rashin binsa. Ba abin da za ka ƙara wa Allah. Kuma Allah ta'ala mai haƙuri ne. Duk tsiyan nan da ake yana kallo, saboda ya san za ta ƙare ila ajalin musamma. Yanzu wani ya burin ƙasa, ya burin ƙasa, sai ya ce shi bai dama akwai Allah ba, saboda burin ƙasa da jin isa ya yarda shi akwai shi, amma ba wanda ya shi, wanda ya shi ne babu shi, akwai amma ba wanda ya shi. Wani kuma ya ce shi shakka yake akwai Allah ko babu. Wani ya ce a ya yarda akwai Allah na amma uku ne. Wani ya ce a ya yarda akwai Allah na amma ba ruwansa da halittarsa, ya yi mu ne ban mu kara zuba, kowa ya abin da ya ga dama, da haka shi sa shi ma yake abin da ya ga dama. Wani ya yarda akwai Allah na amma yana masa shirka ta hanyar haɗa shi da abokin bauta, ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba wani, ya ɗauki haƙƙin wani ya ba Allah, ya cakuɗa abubuwan, ya cuɗanya abin. Wani kuma ya yadda akwai Allah, ya yadda akwai doka Allah, ya yadda akwai umarnin Allah, ya yadda ya ba Allah shi kaɗai, ba zai haɗa shi da abokin tarayya ba. Wannan shine musulmi mumini. To a haka za a tafi lahira fa, haka za a je wa Allah, kowa da irin aƙidar da ya ƙudire. Ridda takan zo wa mutum ta fuskoki guda huɗu. Akwai ridda bil i'tiqad, aƙidan mutum ta warware, ya fara shakkar ko ya kore cewa ba Allah, ko babu aljanna, ko ba wuta, ko ba lahira. Duk lahirar nan da ake magana da wai wuta da aljanna, duk yana ga kamar kawai dai faɗa ake yi don a tsorata mutane ake ce musu akwai wuta, don a kwaɗaita da mutane ake ce musu akwai aljanna, amma ba wai aljanna ce akwai ba, wutar ce akwai ba. Ko kuma yawa aljanna wata fassara ya ce a'a, aljannan nan da wuta da ake cewa wato wani abu ne daban, ba wai aljanna ce haƙiƙa ko wuta haƙiƙa ba. Duk wasu suka burin ƙasa a kafirci sukan yi irin wannan, mulhidai. To saboda haka Allah ya tsare mu da kafirci na itiqadi. Sannan akwai kuma waɗanda su kafircinsu ko riddarsu suna yin ta ne bil ƙauli. Mutum ya zo ya dinga faɗan magana ta izgili da ɓatanci ga Annabi sallallahu ko ga Allah, ya ce komai Allah ne. Kaga akwai wanda ya ce ba Allah, wani kuma ya ce komai Allah ne, wani kuma ya ce a'a, da Allah da halittarsa abu ɗaya ne. Da haka in kaga mutane kaga Allah, in kaga Allah kaga mutane.
Da kuma wanda yake ganin akwai abin da za ka yi kawai sai ka narke, ka narke, ka zama Allah. In kai tahliya, kai tahaliya, kai wusuli, sai kai fana'i. Wani abokina da ya irin wannan wajen shekara 30 ice min, kai malam, abin da ya sa ba za ka gane ba, kai malamin shari'a ne, ba za ka gane ba, amma ga misali guda biyu. Idan ka ɗebo sukari ka barbaɗa a cikin ruwa ka karkaɗa, za ka ga sukari da ido? Na ce a'a. Ya ce in kana son ka gane akwai sukari a cikin ruwan nan, ta wace hanya? Na ce ta hanyar ɗanɗanawa. Ya ce to baka ɗanɗanan ba ne. Da ido ba za ka gani ba, amma ka ɗanɗana za ka san akwai. Wannan ɗanɗanan ne ba kwa yi. Sai ce yanzu haske, in ka yaka ka haska cikin shadda, za ka hango hasken nan a kan turoso. Ga haske yana taɓa turoso, amma a haƙiƙani hasken nan bai taɓa turoso ba, turoso bai taɓa haske ba, amma kuma gashi kana ganin su a haɗe. Duk ya gama bayanin sa, nace ka san duk bayanin da kai ce? Nace to ni ban gane ba. Abinda na gane kawai a ce qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma duk wannan falsafar da waɗannan kwatance-kwatancen duk ban gane su ba. Sai ce ba gane ba. Nace kai ba za ka gane ba. الثانية أن هذا هو تفسير الآية في من فعل ذلك كائنا من كان. Wannan shine tafsirin wannan aya ga duk wanda ya ba'a ko ya izgili ko ya wasa da Allah da manzansa, to abin da zai kasance gare shi kenan. الثالثة الفرق بين النميمة وبين النصيحة لله ورسوله. Bambanci tsakanin annamimanci, wancan sahabin ya ɗauko maganar waɗancan ya kawo, amma shi ya kawo ne don ai gyara. Ba za a ce wancan sahabin da ya ji ana izgili ya zo ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za a ce yayi gulma ba. A'a, shi yayi ne don ya kare Allah da manzansa da musulunci. Saboda shi ne bambanci tsakanin nasiha da kuma gulma. Waɗanda suke ɗauko labarai su kawo mana hukumar Hizba cewa gida kaza ana kai yara ana lalata su, ko hotel kaza, ko kuma wane kaza, irin waɗannan ba gulma ba ne, wannan gyara ne. So suna jin tsoron su ka irin wannan, amma mun ba ma faɗa wanda ya kawo, saboda wani mace ce za ta kawo ƙaran mijinta da irin ga abin da yake, wani kuma talakawa ne za su kawo ƙaran shugabansu ga abin da yake. In ka faɗa to sai a shiga matsala. Saboda haka sai dai ka ci gaba da bincike, ka ƙara tabbatar da abin nan da aka faɗa haka ne. Yasa sai mu tura 'yan surveillance su je su tabbatar mana da abin nan da aka faɗa haka ne. To muka tabbatar, sai mu gayyato mutumin da ake zarginsa da wannan, sai a yi masa bayani: kaza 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 ake yi a gidanka ko a gurinka ko a shagonka ko a kantinka ko a kaza, ka sani ko baka sani ba, amma uzurin da muke baka watakila baka sani ba, saboda haka mun faɗakar da kai, sai a ɗau mataki a gyara. To wani sai kaga daga nan ko kunya ko jin nauyi ko kuma ya san an sani, sai kaga ya bada haɗin kai cewa to wallahi ba za a sake ba, ko kuma wallahi bai sani ba, saboda haka zai je gargaɗe su. Wasu ma ya ce ya tashe su, wani ya ce a'a ya hana, wani kuma ya yi kaza, wani kuma ya biris, yana ga ya fi ƙarfin doka. Irin wannan kuma sai a ɗauki doka a kansa. Za a ga a satin nan mun yi posting, mun gayyaci masu hotel-hotel, duk waɗanda suke da hotel a Kano, mun aika musu takardar gayyata, da Hausawansu da Inyamuransu da sauran ƙabilu. Muka karanta musu doka wacce aka yi a majalisa ta jihar Kano, wacce ta haramta sai da giya da sarrafa giya a duk faɗin jihar Kano baki ɗaya. Gwamnatin jihar Kano ta ce ba ta buƙatar duk wani kuɗi da aka same shi ta hanyar giya, ba ta buƙatar harajin giya, ba ta buƙatar rabanan giya, ba ta buƙatar sai da giya ko sarrafa giya ko kamfanin giya. Don haka samun giya a Kano a matsayin a cikin kwalba ko a cikin drum ko a cikin menene ana sai da ita haramun ne, ya karya doka. In ɗan sanda ya ga wannan, ko ɗan civil defense, ko ɗan Hisba, ko ɗan Karota, ko ɗan vigilante, ko kai ka gani, kana da iko ka ce baka yadda da wannan ba, ya karya doka, kuma ka sanar da hukumar da tafi kusa da kai. Muka karanta musu ko muka ba su doka a rubuce, ga ta, ba mu muka rubuta ba. Sannan na biyu, an hana karuwanci a duk faɗin jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano babu ruwanta da kuɗin karuwanci. Ba ta yadda a yi karuwanci, a buɗe gida mace ta zauna ta ce ni karuwa ce, a dinga zuwa ana lalata da ita ana biyanta. Wannan kuɗin da irin wannan gidajen haramun ne a Kano. Kuma doka ce majalisa ta yi ta haramta haka. Idan aka ga mutum ya mai da gida ana karuwanci, to wannan gidan karuwancin haramun ne samunsa a Kano, kuma ya karya doka. Kuma da ɗan sanda, da ɗan Hisba, da ɗan civil defense, da ɗan sintiri, da ɗan Karota, da duk wani jami'i wanda yake riƙe da yake sanye da uniform, in ya ga wannan ya an karya doka, yana da dama ya arresting wannan abin kuma ya sanar da hukuma. Kuma in ya kai wa alkali, alkali zai saurara kuma zai yanke musu hukunci. Sannan na uku, an hana abin nan daudu. An hana daudu, an hana lesbiyanci, da yin daudin, da taron 'yan daudu, da ƙungiyar 'yan daudu, da duk wani alama da za a kafa na 'yan daudu ko na 'yan maɗigo ko na 'yan auren jinsi a duk faɗin jihar Kano. An yi doka, wannan haramun ne. Da haka duk wanda ka san ya buɗe wani hotel ko wani gida ko ya kafa wata ƙungiya ko ya buɗe wani group, sawa'un a WhatsApp ne ko a Facebook ne ko a ina ne, suna daudu, to wannan abin ya karya doka. A matsayinka na musulmi ba sai ka jira wani ba, ka sanar da hukuma mafi kusa cewa a guri kaza ana yin daudu, ana taron 'yan daudu, za a yi auren jinsi na maza ko na mata, ko 'yan maɗigo suna taruwa ko sun kafa group. Wannan ya saba doka da aka yi a jihar Kano, 'yan majalisa suka sa mata hannu, ba a yadda da wannan harka ba a duk faɗin jihar Kano. Shan shisha da ƙwaya da wiwi da tijararsu da sai da su da sarrafa su da business ɗinsu, shi ma ya karya doka. Duk wanda ya ga ana wannan ya sanar da Hisba, ita ce farko. In baka ga 'yan zuwa ka maza ka sanar da 'yan sanda. In sun ki ɗaukan mataki, ka sanar da mu, mu sanar da shugabansu cewa sun ki kare doka. Kuma su an kafa su ne, shi sa ake kiransu 'yan doka ko 'yan sanda, ma'ana 'yan sanda 'yan doka, ga su da sanda kuma suna tsare doka, shine ma'anan ɗan sanda ɗan doka. Saboda haka kuma dokan nan ba Hisba ce ta yi ba, majalisar jihar Kano ce ta yi wannan doka, kuma ta rattaba mata hannu, kuma duk an buga ta an sassana wa duk masu irin waɗannan. To duk waɗannan suna cikin wato ainihin doka. Ta ɓangaren kuma masu hotel ɗin da an gaya musu shigar yara ƙanana hotel wanda ba su kai shekara 18 ba haramun ne. In an ga yara ba tare da iyayensu ba, kamar wanda suka zo bakunta za su sauka a hotel da su da iyayensu, to wannan ba laifi ba ne. Amma ga ƙananan yara wanda suke kama ɗakuna suna kai yara wai 'yan shila, 'yan shekara 13, 14, 15, suna lalata su, da kaga ɗaki irin wannan ko kaga irin wannan, maza ka nemi waya ka kira ko kai text cewa a guri kaza kaga ana kaza. Shi yasa 'yan Adaidaita Sahu suna taimaka mana sosai, saboda su duk gulmar da ake yi akan idansa ake. Kowane lungu, kowane sako suna ganin mai shiga da mai fita. Shi sa da na gansu nake cewa mutane na akwai labari. Sai ga sun kawo maka wani labari muhimmi. To saboda haka duk wannan, me amfanin wannan? Tsaftace da tsarkake da wanke al'umma. Haka duk mutumin da ka ji shi yana cewa ya zama Allah, ko shi Allah ne, ko yana koyar da aƙida ta haƙiƙa, Wannan shi ma kai maza kai mana rahotonsa. Ko ina yake za mu je mu danƙo shi. Kun ga waɗancan da muka kama su 21, wanda muka kama wasu a cikin gari, aka kama wasu a unguwar can bayan gari, da kuma waɗanda aka kai kotu. Yayin daga cikinsu wanda aka kamo ɗin na Abuja aka kama na shi, yanzu an zarta masa da hukuncin kisa. An tafi kotu ta gaba, kotu ta gaban ma ta tabbatar da hukuncin kisa a kansa. Yanzu abin da ya rage saura Supreme Court. Ko muna fata Supreme Court ɗin ma za su tabbatar masa da hukuncin kisa saboda zagin da yawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarara, babu wani fassara ko tawili. Washi Abdu Inyas, duk kun san wannan kisar, a wancan lokacin aka yi. To an tabbatar masa da hukuncin kisa. To ba haka ba za a iya tsara addini ba, sai addini ya zama abun wasa, ya zama abun izgili, kuma a hankali matasa suna lalacewa, abubuwa suna taɓarɓarewa, sai an waye gari nan zama a gidan naka ma ba zai yi ba. Bisa ko kaka aka ga abin alheri a yi shi, zai yi tasiri. Kuma ka a rena abin da ake komai kankantansa, domin yana rage barna. Arrabi'a: alfarqu bayna al'afwi allazi yuhibbuhu Allah wa bayna al-gilza ala ada'illah. Bambanci tsakanin yafiya wanda Allah yake so da kuma kaura da tsanantawa akan maƙiyan Allah. In mutum ya faɗi magana ga gare ka ko ya zage ka, kai ka kau da kai, ba wani abu bane. Kai me idan an zage ka? Shi yasa wani ya maya akara makalla, wani ya zage ka, sai to sai me? Me idan ya zage ni? Ni din sai waye kuma dan an zage ni? Me abin wani damuwa a ciki? Kara makalla, haka wani damu. Wanda ka ji ya taba Allah ko manzansa, shi zaka yi sanar. Anna min al'azar ma la yanbaghi an yuqbal. Akwai wanda zai bada hanzari, hanzarin nasa ma ba za a karɓa ba. Za ga mun kira masu event, su ma mun karanta musu doka, masu event center manya-manya da suke da manyan gurare da suke gudanarwa. Mun kira su, mun zauna da su cewa muna so ku ba mu haɗin kai. Ba mu hana biki ba, ba mu hana abin farin ciki in yayi aiba irin wanda ya dace da shari'a, amma ga abin da doka ta ce. Doka ta ce in za a yi biki a guri, za a kafa gurin, ka a kafa a jikin asibiti ko a jikin masallaci ko a jikin makaranta ko a jikin gidajen mutane sai sun yarda. Na biyu, a sa alama da za ta nuna wannan gurin ana karɓa ne a yi biki. Sannan na huɗu, a sa kiɗan da za a sa ko waƙen da za a sa kada ya fita daga cikin gurin, kada maƙoci ya jiyo, tunda ba shi bai biya don ya ji ba, shi bai da buƙatar ya ji. Da haka a sa sautin ya zama iya cikin gurin kawai, iya wanda ya shiga ciki ne zai ji, amma na waje ba zai ji ba. Sannan duk waƙar da za a sa a gurin sai ta biyo ta hukumar tace fina-finai da ɗaba'i, ta yadda da wannan waƙar, babu batsa da rashin mutunci a cikinta. Sannan idan lokacin sallah ya yi, shi DJ ya kashe, ya ƙwalla kiran sallah. Sai aka ce mana, to ai sai kun kira shi kansa DJ ɗin. Sai Allah ya taimake mu, kun ji a rediyo yadda muka yi da su, muka gayyato DJ DJ, suna da ƙungiyarsu, suka zo suka cika ofishina. Na ce, to ku masu sana'ar DJ DJ, ga doka abin da ta ce. Suka ce eh, lalle su ma sun zo ne su ji abin da za a gaya musu na dokan nan, kuma a shirye suke su kiyaye. Wani daga cikinsu ma yake gaya mana, ya ce shi har ya fara aiki da wannan dokar ma, domin wata rana ana tsakar biki, lokacin sallah yayi, sai kawai ya dakatar ya ƙwalla kiran sallah. Sai wata ce, la, kun ga ashe shi ma yana sallah. La, DJ, ashe kana sallah? Na ce, to kun gani ba, wai mamaki ake yi, shi kansa wai yana sallah ashe. Ce to kun ga alama, kun ga alama ko? Saboda haka za a yi break na 15 minutes a je a yi sallah.
Nace saboda abin da ke lalata aure, yake taɓarɓarantar da aure, in amarya ta yi makeup, mafi yawa ana yin sa ne wajen la'asar. Wasu sai sun yi la'asar suke, wasu kafin su yi la'asar. So in an yi kafin a yi la'asar, shi an yi shi ba a alwala, ba a taɓa ruwa, kaga ba za a yi alwala ba a yi la'asar. Kuma duk wanda bai la'asar ba da gangan har rana ta faɗi, faƙaɗi habiɗa amaluhu, aikinsa duk ya ruguje. Ko yaƙi ake ana tsayawa a yi sallah. In ba a da lafiya ana yin sallah haka. In ana halin tafiya ana sallah. Sai magariba ta zo ba a yi magariba ba, ana ta tiƙar rawa. Isha ta zo ba isha ba, ana tiƙar rawa har lokutan sallah ya wuce. Kuma wasu ya ɗauki amarya a tafi ɗaki ana Allah ya kawo ƙazantar ɗaki, Allah ya bada zaman lafiya. Tun zaman lafiya ya san da dare masa, tun a hanya, tun da aka bar sallah zaman lafiya ya san da dare masa. Mafi girman ibada bayan tauhidi shine sallah, amma za a tafi biki an wulaƙanta sallah. Wa muka ce sai a zo da uba ya yi rawa a gaban yarsa, a zo da uwa ta yi rawa a gaban sirikinta. Wasu lokutan har a zo da kaka namiji da kaka mace, da kaka namiji da kaka mace nasu, su hudun nan su tashi su karkaɗa ƙugu. Kaka fa a gaban jikanta da jikanta, uwa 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 a gaban yatta tana karkaɗa ƙugu, yatta tana kallo. Uba, wani uban ma saboda lalacewa shi yake yanko kek yake sawa a bakin yarsa da bakin mijin, kuma yana son ya ga sun yi kiss. Kuma an magana a ce to malam yi addu'a, sai ka ce Allah ya muku abin da kuka yi. Ba yadda za ka yi ka zo abubuwan musulunci ya tsara ga yadda za a yi, ka yi yadda kake so, kuma ka ce kana neman albarka. So fa ake ai aure mai inganci, ai aure mai albarka, ai auren da za a samu zuriya ta ƙwarai, ai zaman lafiya, a fahimci juna. Amma yanzu kullum a cikin rigima ake auren nan, baya shi da ƙarko, ba shi da nagarta, saboda irin laifuffukan da aka aikata kafinsa da lokacin yinsa da kuma ƙin bin ladubban da musulunci ya tanada wajen tarewa. Duk waɗannan shine ya lalata abubuwa. Shi yasa in aka saki addini, aka yi sako-sako da addini, aka lalata addini, to an shiga uku. Kuma da wannan ne munafunci yake shiga zuciyar mutum, duk abin Allah sai ka ji baka so. Ai munafunci, ɗan uwa, muninsa guda shidan nan kada Allah ya samu mutu muna da ɗaya daga cikinsa. Na farko, jin haushin manzon Allah. Wallahi tallahi duk wanda yake jin haushin manzon Allah ko yake ƙin manzon Allah, ba shi ba rahamar Allah in ya mutu da wannan, ba shi ba aljanna har abadan abada. In ya shiga wuta ba zai fito ba, a wutan ma can ƙasa za a kai shi. Duk wanda yake jin haushin saƙon manzon Allah, ko a Alƙur'ani ko a hadisi ko koyarwar manzon Allah, ya ji cewa wannan koyarwar ta annabi bata dace da mu ba, ko bata dace da zamaninmu ba, ko da gurmo ko da al'ummarmu ba, ko kwaranci ne ko ƙauyanci ne ko ci baya ne ko rashin wayewa ne bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fassara shi a haka. Wallahi ya mutu da wannan, ba shi ba aljannar Allah har abadan abada. Na uku, duk mutumin da ya ƙaryata annabi, ya jingina wa annabi ƙarya ko janibin annabi ƙarya, ya mutu da wannan bai tuba ba, har abadan abada ɗan wuta ne shi, ba zai fita ba har abada in ya shiga. Duk mutumin da ya jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saƙonsa ƙaryatawa, ya ƙaryata saƙon manzo Allah, shi ma haka. Sannan sai wanda yake farin ciki da faɗuwar musulunci. In yaga ana kashe musulmi, ana wulaƙanta musulmi, ana tozarta musulmi, yana jin daɗi, yana kuka ji a kanku. Shi kullum cin mutuncin musulmi, wulaƙanta musulmi, tozarta musulmi shine jin daɗinsa. In ya mutu da wannan, ya mutu da munafunci al'akbar. Haka duk mutumin da yake baƙin ciki da tasowar musulunci, da tasowar musulmi, da bunƙasar musulunci, da bunƙasar musulmi, da ci gaban musulunci, da ci gaban musulmi, In ya ji an ce musulmi sun ci gaba, sun ɗaukaka, sun yi arziki, sun yi wadata, sun samu zaman lafiya, sun samu tsaro, sun inganta rayuwarsu, makarantun Ƙur'ani sun yawa, hafizai sun yawa, alaramomi sun yawa, kamfaninnukan musulmi sun yawa, arzikin musulmi ya burin ƙasa, ilimin bokon ma musulmi sun yi fice, sai ya dinga jin haushi, kuma shi ma musulmi ne. In kafiri ne dama wannan ba matsala, tunda kafircinsa zai sa shi ya ji haushin. Amma kai kana musulmi, dan me kake baƙin ciki da ci gaban musulmi? Dan me kake farin ciki da faɗuwar musulmi? Dan me kake jin haushin manzon Allah? Dan me kake jin haushin saƙon manzon Allah? Dan me kake ƙaryata manzon Allah? Dan me kake ƙaryata saƙon manzon Allah? Me ya riba ka ci waɗannan abubuwan kana musulmi? Shi yasa waɗannan su ne annifaqul akbar guda shida, in ka mutu da su ba kai ba aljanna. Annifaqul asgar kuma shine wanda muke sai dai mu nemi afuwa a wurin Allah ya yafe mana. Su waɗannan abubuwan guda biyar da wuya ka samu wani musulmi bai faɗa cikin waɗannan guda biyar ɗin ba. Shi yasa aka kira shi shi ƙarami. Ba wai ƙarami ana nufin ka je kai ba, a'a, ana nufin bai fitar da kai musulunci ba, amma kuma ka zama wato musulmi ruɓaɓɓe. Shine in kai magana kai ƙarya, in kai alƙawari ka saba, in an baka amana ka ci amana, ka zama mayaudari mai tada husuma. Duk musulmin da yake son ya ji an tada husuma, haɗa wancan da wancan faɗa, ana kuka ce yawwa bige shi, yawwa make shi, yawwa kai masa, yawwa sa kafa, yawwa sa sanda, in ka sara shi, yana jin daɗi ga ana zubar da jini. Wannan munafiki ne ko mayaudari. Ya yaudari wancan, ya yaudari wancan, ya yaudari wancan, wani ya yaudari 'yan mata, wani ya yaudari jama'a, wani da shugabanci da sunan siyasa, ya yaudari waɗancan, ya yaudari waɗancan, mayaudari dai. Ko ya zama ya ɗau alƙawari, har ma in an ce ya alƙawari, ce waye maka alƙawari, manta da shi. Alƙawarinsa alƙawarin iska ne, baya cika alƙawari. Malam, kakkai alƙawarin da ka san ba za ka cika ba. Ko maciyin amana ne, duk amana da aka bai sai ya ci. Amana ta mulki ce, ta kuɗi ce, ta ilimi ce, ta sirri ce. Duk mutum da ka koma gefe ya gaya maka magana, ko kana maganar ba da kai ake ba amma ka jiyo, to ba ruwanka ka gaya ma wani. Sirri ne. Bisa aka ce in ma wasu suna magana kana saurara, to kamata ya a nemi narkakkiyar tagulla a ɗiga maka a kunne. Me ya kai ka? Me ya naka a ciki? Me ya shafe ka? Yana daga cikin wannan cin amanar rikodin. Sai mutum ya bugo waya sai ya tsokane ka. Akar makalla garin fa na ga ana wasu abubuwa, me ra'ayinka? Sai ya danna rikodin. Kai kuma in sakare ne sai kai ta cashewa, kai ta cashewa, kai ta zuba, kai ta zuba, sai ya gama rikodin sai ya tura wa jama'a. Ce kun ji abin da malam ya ce, ko ɗan siyasa ko ɗan kasuwa, ko mace ko namiji. Yanzu wasu ma haka suke, sai matarka ta ce wa ƙawarka, ƙawarta, da Allah buga miji na waya kice kina son sa, ku ɗan yi hira, sai ki rikodin ki turo mu. Sai kawai ta tura maka hoto, ina son ka. Kai kuma sakare ne sai ka ce ni ma ina son ki. Saboda an ga sakare. Shikenan sai ku fara hira, ta tura ma hoto, ka tura mata. Tun ana tura na arziki a fara tura na tsiya. In kai da riga ka tura mata, sai ta tura maka mara riga, kai ma ka tura mata mara riga. To shikenan sai ta tattara hotuna sai ta tura mata ka na kamo miki shi. Ita kuma kada zuwa sai ta fashe da kuka, yanzu haka kake cin amana ta, kake abin da kake kenan a waje, wallahi sai na faɗa baba da baba, dan Allah ki yi haƙuri, me kike so a gyara gida, sai mun furji, kai ni Makka, kai ni umara, hotuna na nan. To abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana.